وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki bisa sake haɗa mu da yayi a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan gari na Abuja, a cikin wannan karatuttuka da ake gabatarwa. Wannan ita ce takarda ta huɗu in ban kuskure ba, wanda aka yi mata take da ƙawa'idun asasiyatun. Kaga muna ta ɗabbaƙa dai ƙa'ida ta karatun man Nura da ya fare mana ta larabci a farko ko? Ƙawa'idun asasiyya, wasu ƙa'idodi waɗanda suke na asali lil mufassir, ga wanda yake malami ko ɗalibi mai ƙoƙarin yin tafsiri. Littafin da na zaɓi mu tattauna yana da dogon fefofi masu tarin yawa, har kusan 94 bayan mun yi talhisinsa. Aka zo aka ƙara talhisin talhisi wanda ya zamo 41. To yanzu ma za mu ƙara wani talhisi na uku da izinin Allah. Za mu yi shi a tsaitsaye, za mu ba da ru'usul aqlam. Yawwa, bai zama lalle baki bayan baki zan karanto ba, inda kuna biye da ni zan ba da abin nan ma'luma amma wacce take ƙunshi a ƙarƙashin wannan guri insha Allah. Shafi na farko kuna da littafin, za ku ga an sa khulasatu manahijil mufassirin fi ikhtisari tafsiri wal mufassiruna. Wani zai ce wal mufassirin, a alal hikaya ne, saboda asalin littafin at-tafsir wal mufassirun. Wannan littafi littafi ne wanda dukkanin wanda ke son sanin ƙawa'idu ko ka ce usul ko manahiju duk ɗaya ne. Ɓangaren abin da ya shafi tafsiri, malami ne ko kuma abin da ya shafi ɗalibi na mai ƙoƙarin yin tafsiri, to gaskiya shi iyali ne ga wancan littafin at-tafsir wal mufassirun. Ina yawan hakaito shi wurin karatuttuka ba dan komai ba sai dan saboda tasirin da yake da shi a wajen ɗalibai da malamai gabaki ɗaya. Shi wannan littafi yana da ƙissa a gurguje. Littafi ne wanda a yanzu misali idan na shigo garin Abuja, in ba ɗan gari ba za ka buƙaci gwanannen masanin hanya ɗan gari. In ba haka ba kuwa kai ta fama da tihu da tihuniya ka je ka ɓata. Kenan hangen dala ba shiga birni ba. Duk lokacin da ka je guri, gabanin ka fara yin wani activity a wannan wuri, kana buƙatar ƙwanƙwasa ƙofar sanin me wannan guri ɗin. To haka shi ma mu ɗauka a ɓangaren tafsir. Gabanin ka ce za ka yi tafsiri, yana da kyau ka san wasu ƙawa'id da usul da manahij nasa. Wannan in ka zo kana tafsiri za ka ji cikin gamsuwa da nutsuwar da izinin Allah kana sa ran hakan Allah yake nufi cikin zato mafi rinjaye. Amma yayin da ka shiga cikin takife, cikin baka da tabbas, to shakka babu za ka haɗu da 'yan Karota a garin Kano kenan, a wani garin kuma wasu makamantan haka su koya maka gyaran hali. To a cikin tafsiri da ana yin haka, da amsar Malam Ibrahim ta fito ɗazu da ya roƙa na karanta masu ƙoƙarin yawan yin tafsiri musamman a kakacinsa a cikin watan azumin Ramadan. Kuka ne kawai ba za ka yi ba, musamman idan aka zo muna ana jin wasu abubuwa waɗanda ba su da alaƙa da tafsirin. ‘Yan uwa na ɗalibai, duk mai ƙoƙarin son ƙawa'id na tafsiri, tafsirin sai kyautatu, ina mana wasiya da mu je mu karanta, mu karanta, mu ci gaba da karanta littafin at-tafsir wal mufassirun. Mujalladi ne asalinsa guda biyu. Littafin asalinsa risala ce na doktora na Muhammad Hussein al-Zahabi, ya wallafa shi a jami'a ta Azhar har ya samu wannan ainihin wato doktora nasa. Daga ƙarshe ɗansa Mahmud sai ya zo ya cike namadij da amthila da ya bayar, ya fita a mujalladi guda uku, haka ake sai da shi yanzu a kasuwa. Amma asalin wato madarar ilimin da aka fitar yana mujalladi guda biyun farko. To shi wannan mujalladi ne manya-manya guda biyu. Sai aka samu wata baiwa Allah, mace ce fa ta yi wannan aikin, Amani Bintu Abdullahi Hakami, ta zo ta yi talhisin wannan littafin, ta yi ƙoƙari matuƙa, ta samu yabo a jami'o'i musamman na Malaysia.
Ta zo ta talhisin sa, musamman ta cire istitradat da wasu abubuwa waɗanda ba su shiga kai tsaye manahij ko usul ko ƙawa'id na mai tafsiri ba. Ya fita a shafi kusan 94, ina fatan fahimta. To mu kuma a nan sai muka ga bari mu rage, mu ma mu bar shi a shafi 41. To a hakan ma sai abin da ya sauwaka, Allah ya ba mu ladan niyya. To mu je shafi na biyu, duk da jin wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryar muƙaddima. Idan muna son sanin ƙawa'id, wasu ƙa'idodi na tafsiri, yana da kyau mu fara daga farko. Kuwa menene ma tafsirin? Zan yi tafsiri, to me ake nufi da asalin tafsirin? Tafsiri tun daga kan malaman lugha da na malamai na abin nan istilahin kalimar sun samu saɓani. Wasu ce daga al-safar ne, maqlub min safar, ko kuma abin nan min al-fasri ko makamancin haka. Amma dai idan ka je ka dawo, abin da ake nufi al-idahu wa tabyin, ma'ana bayyana zance da kuma a yi bayaninsa, a fayyace shi. Ina fatan fahimta. Wala ya tunaka bi mathalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsiran, ay wa ahsana bayanan wa tafsilan. Ina fatan fahimta. An ciro shi ne ma'khudun min al-fasri, wanda shine al-ibanatu wal kashf. Ina fatan fahimta. Ba shi haka wannan aluga kenan. Amma idan ka je wajen malaman tafsirin ko ulumul Qur'an, tafsiri suna ba shi ma'anoni da dama. Mafi wanda ya haɗo tafsirinsa ya shigo da ilimin muka da yawa, babu shi a nan, babu shi a can asalin. Amma idan muka nemi taimakon wasu, sai ka ɗauko na tafsirin ko ta'arifin Abu Hayyan ko ta'arifin Abi Hayyan al-Andalusi, wanda yake cikin Al-Bahar. Ka gane Bahar, Al-Bahrul Muhit nasa, ya fassara shi, ya shigo da duk wasu ilimin da ya buƙata a mai tafsiri ya san su. Amma a nan tafsirin Imamu Zarqani shi kuma ya taƙaice, malamai suke a kansa. In aka ce tafsiri a dunkulen dunkulewa, kawai ka ce bayanu kalamillahi ta'ala, aw annahu al-mubayyinu li alfadhil qur'ani wa mafhumatiha, ma'ana bayanin zancen Allah maɗaukakin sarki. A yayin da kake tafsiri, kana so ka isar da me Allah yake bayyanar mana cikin littafinsa, haka ne? Wannan kuma bi qadri taqatil bashariyya, gwargwadon ikon abin da za mu iya yi. Ba wanda zai bugi ƙirji ya ce wannan shine ma'ana ta yankan shakku cikin ma'anonin zanniyat, amma qat'iyyat zaka iya. Ba wanda zai maka shakka idan ka ce qul huwallahu ahadun, Allah wato ɗaya ne tilo, ba shi da na biyu. Wannan shine muradin Allah a wannan. To kaga wannan zaka iya qat'i ga abin da Allah yake nufi. Amma ma'anoni waɗanda suke ɗaukan ma'ana biyu, zanni, to wannan baka da dama bugun ƙirji ka ce wannan ita ce ma'ana ta yankan shakku, in ba ita ba sai yaƙi. Halinmu a yau yanzu kenan. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Lafazin alqur'u a wajen malaman larabci mawdu'un alal hayd wal madha wat tuhur, yana ɗaukar menene? Tsarki, yana ɗaukar jini. Wannan sai ya ce jini, wancan sai ya ce tsarki. Wani kuma sai ya zo ya ce in baka ce jini ba, ba zan bi ka sallah ba, in baka ce tsarki ba, zan bi ka sallah ba. To kaga ƙaramin sani hukumi ne galibi shi yake jefa mu fitintunu a cikin ilimin muka makamancin haka. To wannan mu bashi, za mu ji bayanin a gaba insha Allah. Wannan tafsir kenan. To akwai kuma ilmu tafsir. Suka ce ilmun يبحث يبحث عن مراد الله تعالى بقدر الطاقة البشرية، فهو شامل لكل ما يتوقف عليه فهم المعنى وبيان المراد. Shine ma'anar da muka so mu faɗa a ɗazu. Ilimi ne wanda yake ƙoƙarin bayyanar da menene Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma wannan ya tattaro dukkanin abin da yake bayuwa zuwa gare shi wajen fahimtar ma'ana da bayanin muradin wannan lafazi ɗin. Mu bashi haka, mu je abu na gaba. A cikin littattafa na tafsiri, idan muna komawa littattafa ummahat, in dai da gasken za mu tafsiri, za mu ga wasu ba kalmar nan tafsiri suke yi ba, musamman Abul Mufassirin, wa kenan? Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, wanda ya rasu hijira tana a 310, ta 310. Ba za ka taɓa ji ya fassara maka cewa tafsiru ƙaunin ta'ala kaza ba, a'a, sai dai ce mai maka, sai dai ce menene? Na'am, aha, ta'wilu qaulillahi ta'ala kaza.
Ta'wil yake ma'ana yake faɗi. To shin ta'wil me yake nufi? Ta'wil bi ma'ana sarful lafzi an ma'nahu al-haqiqi ila ma'na al-majazi, ko kuma a'a haqiqatul murad, ko kuma yaya me yake nufi? Lafazin ta'wilu, yan uwa, gashi na mun fahim mun baya. Asalin lafazin at-ta'wilu a lugha daga ala yaqulu awlan ne, bi ma'ana ar-ruju wal masir, ma'ana komawa ga abu ko kuma haƙiƙanin abin da aka al-mukhbar anhu, abin da aka ba da labarin zai faru to zai faru. Hal yanzuruna illa ta'wila, ma'ana ba komai suke jira ba face wannan abin da aka labarta musu din tabbas sai ya zo. Ina fatan fahimta. To wannan a ɓangaren lugha kenan. Amma idan ka zo ta'wil inda a wajen malamai masana, yana da ma'anoni guda biyu. Ma'anarsa ta farko a wajen salaf, ma'anarsa ta biyu a wajen khalaf. Kaka ce me salaf me khalaf, yan uwana ne ɗalibai ko? A wajen salaf in suka ce at-ta'wil ma'anarsa guda biyu. A wajen khalaf idan suka ce at-ta'wil shi ma ma'anarsa daban. Mu fara daga wajen salaf. In suka ce at-ta'wilu suna ɗaukan ma'anar da ake nufi cewa haƙiƙanin abin da aka faɗa to shi ne zai zo. Ina fatan fahimta. Haƙiƙanin abin da aka ba da labarin zai zo, to hakan ake nufi, haƙiƙanin wannan lafazin da aka faɗa. Ina fatan fahimta. Ma'anarsa ta biyu kuma wato ana nufin ma'anar lafazi, ko ka ce tafsiru shay, tafsirul lafzi. Kun ji ma'anonin nan guda biyu? Idan muka haɗe su to wannan zai ba mu wahala wajen fahimtar wasu nusus da za su zo mana a nan gaba. Ma'anarsa guda biyu wajen salaf. Ma'ana ta farko, haƙiƙanin abin da aka faɗa cewa zai zo to zai zo. Hal yanzuruna illa ta'wila, ma'ana ba komai suke jira ba face zuwan wannan abin da aka yi musu alkawari zai zo. Shine me? Shine uquba. Ko kuma ma'ana ta biyu, za su iya amfani da at-ta'wil amma suna nufin ma'ana ko bayanin lafazi. To a nan ne za ka shigar da ma'anar da Imamu Tabari yake kawowa a cikin tafsirinsa. In ya ce maka ta'wilu qaulillahi ta'ala kaza, cikin sauƙi ka ce ai tafsiru qaulillahi tabaraka wa ta'ala kaza. Duk cikin Tabari in ka ji ya faɗa haka to haka yake nufi. Wannan baka, idan baka san haka ba sai ka ce a to shi ma ta'wil yana nufin yayi tawili ko a'a. Shi abin da yake nufi shine wannan ma'anar ta'wilu qaulillahi tabaraka wa ta'ala kaza, ai tafsiru qaulillahi tabaraka wa ta'ala kaza. Ina fata mun fahimta. Madalla. Idan muka zo wajen almutaakhirin daga cikin malaman fikihu da mutakallimun da waɗanda suke sufiya da maka har ka sa malaman usulu ma, idan aka ce at-ta'wil su kuma suna mayar da cewa sarful lafzi an ma'nahu rajih ko an ma'nahu al-haqiqi ila al-ma'na al-akhar, wanda shine al-majazi, lakin bi qarinatin, da wata ƙarinar da take tabbatar da wannan lafazin. To anan ne sai ku ji ana magana al-haqiqatu wal majaz ko kuma ar-rajih wal marjuh. A wajen mutakallimun sai suke ɗaukan al-haqiqa wal majaz, a wajen usuliyin sai su ɗauka ar-rajih wal marjuh. Idan aka juya lafazi daga ma'anarsa ta haƙiƙa zuwa wata ma'ana wacce ba ta haƙiƙa ɗin nan ba, to za mu duba shin akwai dalilin juyar da lafazin nan daga ma'anarsa ta haƙiƙa zuwa wani? Idan da dalili, to wannan sai ya zamo majazi ne maƙabul, an karɓe shi ko da a cikin ƙur'ani ne, amma da ƙaidi guda ɗaya da zan faɗe shi. Idan kuma wajen usuliyin ne, sai su ce wannan ta'wili ne rajihi, za a karɓe shi, kamar yadda ya zo cikin Maraqis Su'ud na Shanaqita ko. Amma idan wajen abin da ya shafi majazi ne wa janabi na Allah al-asma'u was sifat, to sai malamai suke hana kasantuwarsa cikin al-asma'u was sifat. Ina fatan fahimta. Ba za ka iya jayayya da ilimi ba ka ce cikin ƙur'ani baki ɗaya babu irin wannan mu'amala ta lafazin, ka ce babu lafuzan da aka juyar da su daga asalinsu zuwa wasu ma'anoni na daban. Akwai da yawa a cikin ƙur'ani, akwai majazi, amma abin da ake cewa idan da dalilin da yasa aka juyar da wannan lafazin zuwa ma'anarsa ta daban ta majazi, da dalili karɓaɓɓe, za a karɓe shi ko da cikin ƙur'ani ne.
Amma ba ka da dalilin da idan a cikin al'asma'u was sifatu ne da zai sa ka ce Allah ya ce yadullahi, hannun Allah, ba shine haƙiƙa ba, hannu na Allah, sai mu ce a'a, ba haƙiƙa ake nufi ba, ƙudura. Saboda idan muka ce hannu, ai ɗan adam ma yana da hannu, mun kamanta hannun Allah da hannun wa? Hannun mutum. Sai mu ce to mu tunkuɗa wannan wato ihamin abin da zai ruɗar da mutane, mu ce ƙudura. Shin wannan dalili ne da ya cancanci mu juya lafazin daga hakika zuwa maja? Ba dalili ba ne. Shi yasa ba mu ce akwai a cikin al'asma wa sifat ba, saboda mutum yana da hannu, dabba tana da hannu, mutum yana da kafa, dabba tana da kafa, mutum yana da ido, dabba tana da ido. Akwai kamanceceniya na wasu ɓangarorin siffa, amma shin iri ɗaya ne? Idan mutum da idan dabba ɗaya ne? Kafar mutum da kafar wanda yake rago ɗaya ne? Duk muna da kai da mu da su, amma kan ɗaya ne? Abubuwan mabambanta ne. To suna baya nufin tabbatuwar siffa iri ɗaya, ina fata mun fahimta. To don haka ko da Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu, to ya yake? Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ina fata mun fahimta. Shi ya bar wa kansa sani. To don haka wannan ma'ana mu ce za mu sanya majazi a cikin al-asma'u was sifat, malamai sun hana. Ina fata mun fahimta. Ba haka kawai ba dan salafiyi ne ko saboda su ahli sunna ko a'a, saboda wannan dalilin da suka kawo ba dalili ba ne wanda za a karɓe shi a kafa hujja da shi. Wani zai ce kai shi ma wancan ko da ba majazi ba ne na al'asma'u was sifat, babu shi cikin ƙur'ani. Cikin ‘yan uwa akwai masu ƙoƙarin faɗin haka, amma ba ka da dalilin wannan. Waɗanda suka faɗi hakan ɗayan biyu, ko dai ta ƙalidanci ko kuma ƙoƙarin tunkuɗe wannan magana ta zama ƙofa ce zuwa ga cewa za a tabbatar da majazi har a janabin Allah al-asma'u was sifat. Ina fata mun fahimta. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, idan ka je cikin wannan ƙaramin littafin Alkafi na wannan mu'asir malamin nan na mai nahau na Ayman aha al-Misri, yana da littafi na balaga mai kyau, Alkafi fil Balaga, yana da fil nahau, yana da kafi da yawa. To a cikin wannan ƙaramin littafin ko yanzu ka buɗe zaka gani yayi magana mai kyau akan wannan majazi din. Lokacin ina tunawa ina gabansa muna karatun balaga, sai yayi haƙƙaƙa wannan matsala da kyau. Ya ce ya bi diddigin Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala ɗin ma da ake cewa yana daga cikin masu cewa babu majazi a cikin ƙur'ani, shi ma ya tabbatar da kasantuwar majazin cikin ƙur'ani. Ya ce muna ganin akwai majazin da haƙiƙaninsa alamominsa suka tabbatu, kuma ƙarina dalili kenan ta tabbatu akan wannan. To in dai hakan ta tabbatu, tabbas akwai kasantuwarsa cikin Ƙur'ani. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin bayan ya kawo waccan magana ta Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, sai ya ce al-uslubu uslubuhu, uslubin zancen irin na Ibn Taymiyyah ne. Kai wannan kama ka ce thumbprint ɗin da aka yi basma ɗin wurafiya ta Ibn Taymiyyah ce. Da aka magana ka ce Ibn Taymiyyah ya kore, kana buƙatar nazari ɗan uwa, ba haka ba ne, shi ma daga baya ya tabbatar. Wannan zaka same cikin makhtutat na Ibn Taymiyyah. Kada mu tsawaita numfashi a nan, a dunkulen dunkulewa da yan uwa, in aka ce at-ta'wilu yana ɗaukar ma'anoni biyu a wajen salaf, ko dai ana nufin ma'anan lafazi tafsirinsa kenan, ko kuma haƙiƙanin abin da aka faɗa, ko kuma a wajen mutaakhiruna da suka zo a juya lafazi daga ma'anarsa ta haƙiƙa zuwa ma'anarsa ta me, ta majazi, ko kuma ya zamo a wajen usuliyin wannan juya lafazin idan da dalili sai ya zamo arraji, idan babu dalili sai ya zamo almarju. Ka huta wa kanka salin alin, ba sai an tsaya ana ta daga takobi ba. Ilimi akwai daɗi yan uwa. Akwai magana ta alfarqu baina tafsir wa ta'wil, magana ce waɗanda kuma ƙoƙarin tahdidun nisba bainahuma, ba zan so mu ɓata lokaci a nan ba. Wasu na ganin shi a tafsir shine wato akwai zantuttuka masu yawa, musamman idan ka koma asalin littafin. Wasu suna ganin aka ce a tafsir ma kana raji'an ila riwaya, shi tafsir shine yake komawa akan riwaya. In aka ce tafsir, misali a tafsir bil ma'thur, abin da Qur'ani ya fassara Qur'ani, ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fassara aya, ko kuma aqwalus sahaba sa iya fassara aya, ko aqwalut tabi'in. Wannan shi ake kira at-tafsiru bil marwi, ko at-tafsir bil manqul, ko at-tafsir bil ma'thur. An fahimta? To in aka ce At-tafsir wannan ake nufi ma kana raji'an ila ar-riwaya. Shi kuma at-ta'wil ma kana raji'an ila ad-diraya, wanda yake koma zuwa kan ad-diraya. Da wasu ma'anonin da suka bayar ba sai mun karanta komai ba 'yan uwa. Mi tsallan ko kuma wasu ka ce at-ta'wil shine abin da za ka yi i'malu aqlin da'ubin, kai amfani da hankali mai zurfi domin ka tabbatar da wannan abun, to shine ta'wil. Amma at-tafsir abin da yake na nassi ko sarihi ko ba sarihi ba wanda ya tabbatar da wannan. Dukkaninsu dai ƙoƙarin bambanta tsakanin tafsir da ta'wil ne, amma idan ka takaitu a waccan ma'ana ta farko, insha Allahu ba kai ƙasa ba. Mu je gaba ta gaba. Akwai abin da ake kira tarjama ta Alƙur'ani, ‘yan uwa. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, dole ne a matsayinmu na ɗaliban tafsiri masu ƙoƙarin isarwa da mutane me ake nufi da yanzu idan zan zo na ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamdu. Shin wannan fassara da nake yi kawai zan yi ta ne ala mizaji, zan yi ta ne yadda na ga dama, ko kuma akwai wasu dawabitu, akwai wasu tsari? Tarjama kala biyu ce ‘yan uwa. Akwai tarjama ma'anawiyya, akwai tarjama harfiyya ko al-lafziyya. In aka ce tarjama al-ma'nawiyya, tarjama ce duk abin yana cikin littafin ku, ban cika so sai na bi keke da keke yadda za mu yi abin nan ba. Ma'ana shine a tarjama lafazin Alƙur'ani bi lugatin ukhra, da wata lugha ta daban, wani yare na daban, tuhakihi hadwan bi hadwin. An gane? Wannan harfiya nake ba ma'anawiya ba. An gane harfiya? Ma'ana a fassara lafazin Ƙur'ani da wata lugha, wani yare na daban, tuhakihi tana daidai da wannan lafazin Ƙur'anin, hadwan bi hadwin, daidai da daidai, iri ɗaya. An gane? Ta yanda idan aka ɗauke wancan lafazin a wannan lugar ko wannan harshen shine za a kawo wannan. To wannan amrun ne gairu mumkinin abadan bin nisbati li kitabillahi ta'ala. Ba za ka taba iya samun wani harshe, wani yare da ya isa yewa Ƙur'ani haka ba. Don haka ma malamai suka haramta ta. Ba zai taɓa yiwa ka ce za ka yi tafsiri da tarjama harfiya ba. A nan nake kiran 'yan uwana wajen ƙoƙarin yin tafsiri. In kana so ka fassara wa mutane tafsiri su fahimce ka, ko a harfiyance wahala za ka sha. Kai ta ƙoƙarin ƙuntata kanka. Alhamdu, wato sai ka nemo wace kalma ce ta dace da alhamdu lillahi, sai ka fassara a kasa gane me kake fahimta, me kake faɗi. Ina fatan fahimta. Don haka malamai me yasa suka haramta? Wani lokacin idan ka ce za ka yi wannan hadwan bi hadwin ɗin, to wani lokacin ma zagin Ƙur'ani za ka yi. Faɗi wannan ayar ka ji, sad, farkon ina kenan? Suratu Sad, suratu Dawud alayhi salatu wassalam. Idan muna so mu fassara ta tarjama harfiya zuwa turanci, za ka ce sad, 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 me take nufi? Sad me kenan? Fushi. Dan Allah fushi ake nufi a suratu Dawud? Kaga ka canza ma'anar Qur'ani kenan ko? To dan haka da irin waɗannan ma'anoni malamai suka ce baya halatta a matsayinka na ɗalibin tafsiri ko mai ƙoƙarin tafsiri ka ce za ka yi tarjama harfiya. Ina fatan fahimta. Sannan kuma da ƙarancin yare da mufradat ɗin yare, babu wanda zai iya sanya wata kalma ta daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Kai ko da taradufi ma a lugha ta larabcin, in dai Ƙur'ani ya zo, Ibn Taymiyya cikin muƙaddima tasa da ya hakaito yake cewa ko dai ya zamo babu a Ƙur'ani a harshen larabci kuma kaɗan ne, ko kuma ma dai ya zamo babu gabaki ɗaya. Zancen na biyu shine mafi inganci, babu shi. Babu wani kalima da za a ce akwai taradufi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ina fatan fahimta. To tarjamar da ake iya karɓa ita ce ma'anawiyya. Ma'ana tarjama ma'anawiyya ita ce tarjamar da za ka dubi menene dunkulallen saƙo na wannan ayar ko wannan lafazin, ka fassara wa mutane zuwa yarensu ba tare da ka sauka daga kan ƙa'idodin yin wannan tarjama ba. Kada tarjamar da za ka yi ka naƙalto daga larabci ya yi gabas kai kuma ka yi yamma. A'a, dole ne makasudin wannan ayar ya fito. Ina fatan fahimta.
Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin halittu baki ɗaya. Kaga wannan ina jin za a ɗan fahimce na aiko, amma kuma ba tarjama ba ce harfiya, tarjama ce ma'anawiyya. Idan ka duba tarjama da aka yi na littafi na Mahmud Abubakar Mahmud Gumi, kaga tarjama ce wanda ake cewa tarjamar ma'anoni, ba a ce ba tarjama ba ce harfiya. Duda daga cikin ma'akhidu, ma'ana wasu daga waɗanda suka ce akwai kurakurai a cikin tafsirin sun ce akwai wasu wuraren da an yi tarjama harfiya. Shi yasa watakila za ka zo kana ta karanta tafsirin ka kasa gane ina watakila aka nufa a wannan ayar. An fahimta? Akwai tafsiri wanda aka yi shi, in na ce tafsiri da wannan mahangar, ba wai tafsiri da abin da ya shafi tafsiri bi ma'anar tafsir ba. Ba a wallafa wani tafsiri da Hausa ba a ƙasar Hausa sai bayan da aka yi na ainihin wato Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Ma'ana duk yadda muke ganin Ibn Kathir, Tabari, Bagawi, ai larabci ne. To shi ma a zo a yi hakan da Hausa babu shi a ƙasar Hausa sai lokacin da aka yi. Na'am, gabanin na Dr. Sani muna bara kuma muna nema har yanzu. An fara aikin na ainihin wato almarhum Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, an fara tattara tafsirinsa na Hausan ake rubucewa, an yi wani adadi, amma dai yanzu aikin ya tsaya. Da wannan tafsirin ya fita, to gaskiya magana ta ilimi, da ba za ka samu wani tafsirin da zai daidai ko in ce ya kama ma kafarsa ba, saboda an zuba ilimi kuma an yi aikin da ya dace. Amma dai aikin yana nan, watakila ana yi, Allah ya nuna lokacin da za a gama. Shi aka fara. Sai na Dr. Sani wanda aka fitar da shi kowa ya sani a yanzu cikin mujalladi 6. To wannan tafsiri ne, ba wai tarjamar bace kaɗai. Ina fatan fahimta. An gane me nake nufi a nan yan uwa? To a matsayinmu na ɗalibai, idan na zo ga tafsiri a gabana, shawara zan bayar. Idan zan yi tafsirin Alƙur'ani, abu na farko, ka san wane irin salo za ka bi cikin tafsirinka. Ƙa'ida ce. Me salo nake nufi? Shin kawai na ga mata sai na nemo ayar mata kawai in ta ja musu ayoyi, ko in sa alaran ma ya ta jawo ayoyi, ko kuma a gefe maza na gani ko yara na gani ko abin nan? Abu na farko da muke faɗuwa a kansa a kasa gane makasudin fahimtar Allah shine ban san akan wani methodology nake tafiya na tafsiri ba. Na gaya muku hangen dala ba shiga birni ba, dole ne tun ran gini ran zane na san akan wani tsari gwadabe zan tafi. A gwadaban methodology na ƙur'ani don isar da shi a rubuce, a zamanance, a research kana da wasu mahanga guda uku, misali guda huɗu. Ko dai ka ɗauki ɓangaren at-tafsirul tahliliyu, ko at-tafsirul mawdu'iyyu, ko at-tafsirul muqaran, ko at-tafsirul ijmaliyu. Babu shi a nan, amma na ga za ka iya kawo su yanzu. Guda nawa muka faɗa? Tahlili, mawdu'i, muqaran, ijmali. Ahsant. To dan Allah, idan za ka yi tafsiri, wanne kake ɗauka cikin nan? Ko kuma tafsiri ne wanda yake naka? In dai ba mu san wani tsari muke tafiya a tafsiri ba, to dole molanka za ta shigo, dole ne labarin mai rake da ƙanzon kurege da yarfe da kaza su shigo a cikin tafsirinmu. Wannan yana daga cikin matsalolin da muke fama kaga a tafsiri, amma an bage da zage-zage da makamancin haka. Yau ban san ina na nufa ba, ban san me yake ɗaure da ni ba, ban san tsarin da na bu ba. Kowanne wannan wani ɓangare ne mai kyau, bari mu ɗan haska fitila a kai kawai. Na farko, ni akan wanda misali nake a kai, a tafsiru tahlili. Tafsiru tahlili ɗabi'arsa shine wanda idan ka samu aya, ba kawai ka fassara ta ba, ka duba ka ga a wani siyaƙi ta zo, ma'ana sibaq, siyaq, lihaq, me gabace ta, a wani siyaƙi ake, me zai zo bayan ta. Duk ayar da ka gani, gabanin ka ce uffan kanzil, ka duba mata waɗannan abubuwa guda ukun. Yayin da ka faɗa cikin ruwan sanyi, za ka gamsu, da wahala ka samu suka da yawa cikin abin da ka faɗa. Ina fata mun fahimta. Me bayanta, menene siyakin da take magana, menene ta zo a bayan nan? Ina fata mun fahimta. In ko baka yi haka ba, to addakhilu zai zo.
Mu kuma abin da muke nema al-asil, an gane? Ma'ana asali ka ɗauka. Ad-dakhil ay al-wafidul gharib ma laysa bi asil, ka wullar da shi ba zai amfane ka ba. An gane? Shine at-tafsirut tahlili, ma'ana ka duba siyaqi, sibaqi, siyaqi da lihaqi. Bayan nan, shin tana da sababin sauka? In tana da shi, nemo shi. Ya inganta, yi amfani da shi. Bai inganta ba, ajiye shi. Abu na uku, wannan ayar bayan ka ji waɗannan abubuwan, ka duba ka hango menene li'irabinta a ɓangaren harshen nahau, ɓangaren larabci. Idan za ka yi mata nahau, li'irabinta yaya zai fita? Kaga kana buƙatar nahau kenan ko? Sannan abu na biyu, shin ayar muhkama ce ko mansuka ce? An gane? Shin tana nan tana aiki? Ba muhkam bi ma'ana al-muhkam kullu bana alqur'ani ko mutashabih, a'a, muhkam a nan bi ma'ana ayar da take tana nan tana cin gashin kanta ko kuma ma an shafe ta. Abu na huɗu, shin ƙira'o'inta suna sama da ɗaya ko biyu? In fa baka bi wannan tsarin ba, to gaskiya sai kaga akwai tasgaro a tafsirin. Wataƙila tana da sababin saɓanin da aka samu, sababin ƙira'ar bamban ƙira'ar da take a tsakaninta ne, kai kuma baka ma san akwai wata ƙira'a ƙarƙashin wannan ayar ba. Misali, ayar da Allah Maɗaukakin sarki wacce muka fi sani, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu fatabayyanu, qira'o'i guda biyu ko? Wa fiha wa tahta al-fath qul fatathabbatu min ath-thabt wal ghayru al-bayana tabaddala. Anan kago sun ce fatabayyanu, fatathabbatu. Idan wani kaji ya fassara fatabayyanu da fatathabbatu, ɗayan tana ƙarfafa ɗaya ne. Ku nemi bayani. Ya za mu nemi bayani? Ku bi diddigi ku tabbatar. An gane? Wala mastum uqsur tahtaha wa biha shafa, aw lamastum aw lamastum, kira'o'i ne guda biyu, lamastum, lamastum, jama'atum, ko kuma waɗanda kuka taɓa su. Kai bari ma ku ji duk sababin saɓani da za ka ji na fiƙihu, galibinsu idan al'ayatul a cikin ayatul ahkami ne suke zuwa, akwai ƙira'at suna taka gudunmawa matuƙa wajen samun wannan saɓani ɗin. Wanda ya ce lamastum, ma'ana za ta bambatu, lamastum, ma'ana za ta bambantu. Ina fata mun fahimta. Wannan kaɗan ne daga ciki sababin waɗannan ɓangarori ɗin. Ƙira'at, ‘yan uwa, a matsayinka na tafsiri wajibi ne in dai kana so a fahimce ka da kyau. Shi kuma ƙira'at mun san ina ne mazan na inda ake neman su ko? Yawwa, kana buƙatar ka sa Shatibiya gaban malami ka haddace baiti 173, ka haɗa da Durra, ka haɗa da wataƙila Tsaibatun Nashir, iya dai kuɗinka da ƙwaƙwalwarka, iya shagalinka. Allah ka ƙara mana. ‘Yan uwa, abu na gaba ɓangaren a tafsirin tahlili, abin yana da yawa, amma idan muka takaitu akan wannan, to idan ka zo ka tattaro waɗannan, sai ka nemi cikin tafasir wanda aka wallafa. Duk tafsirin da kuka gani an wallafa shi, to akwai tsarin da mawallafin ya wallafa. Wataƙila kawai wani zai shiga maktaba, a ya ga rubuta tafsirin kaza, kawai sai ya ɗauko. Baka san a wani tsari ya rubuta. Kowane tafsir akwai tsarin da ya wallafa. Galibin tafasir ɗin sun fitar da tsare-tsaren abin da suka wallafa a muƙaddimar littafinsu. Inna tafasira fi duniya bila adadi walaita la'amri ko menene laisa fiha mithlu kashafi. Menene yake faɗa? Eh, wa laysa fiha la'amri mithla kashafi. Da ma'ana Imamu Zamakhshari cikin al-Kashshaf ne yake koda tafsirinsa. Ma'ana tafasir suna nan da yawa a cikin duniyar nan ta ilimi. To wanne ka ɗauka, wanne ka san tsarinsa? Wani ma ɗan bidi'a ne kuma yana kiran bidi'a akan bidi'arsa, wani ga ɓangaren da ya fuskanta, wani kaza, wani kaza. Dole ka san kai naka ina ne mashayarsa, sannan kai amfani da shi. Ina fata mun fahimta. To yayin da ka tattara ga komai a gabanka, to da izinin Allah sai kai ƙoƙarin bayan ka haɗa madda ilmiya ɗin, ka yi binciken, ka haɗo can da can. Misali, ni dai mafi ƙaranci nakan haɗo a gurguje in leƙa can tafasir wanda ba su gaza da 10 ba misali. Ba waɗannan banda waɗansu waɗanda suke wanda na wato takassus ne da za su taimaka wajen sanin ayoyi da makamancin haka. To sai ka zo kuma ka yi amaliya ta ƙoƙarin ya za ka sanar da wannan ilimin cikin mutane. Ba dukkanin abin da ka je ka karanto za ka sake shi ba, an gane? Ba dukkanin abin da ka sani kake faɗan shi ba.
Wani lokacin sai ka tsinci kanka a kurkuku. Misali, Abu Hurairah yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini, na haddace wasu jaka masu nauyi guda biyu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ilimi kenan. Ɗaya na bayyana, ɗaya kuma law bathattuhu la quti'a hadha al-bul'um, da na faɗa da an sara wannan jijiyar wuya, ma'ana da an kashe shi. A shahid da yan uwa, sai ka zo ka ga me ya dace da mutanen da nake tare da su da 'yan social media, tunda su ma ai suna da haƙi ko menene mutane suke buƙata a wannan ayar ta ɓangaren Hausa yadda za ka isar musu. Muna rena ta, amma ba dabo ba ce, koyanta ake yi. Ai mun ji tarjama ko? Yaya zan fassara wannan lafazin ban fita daga asalinsa na Larabci ba, kuma ban kuskure a Hausata ba? Ina fata mun fahimta. To idan ka haɗa wannan, sai ka samu taimakon Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan ka yi addu'a, watakila a iya fahimtar me kake so ka ce cikin tafsirinka. Mun gane wannan, yan uwa? Wannan a sha'anin tafsir tahlili kenan. Akwai maudu'i, shi kuma in shi za ka yi na mahaddata misali, maudu'i kala biyu ne. Akwai maudu'i ta ɓangaren Ƙur'ani ga baki ɗaya. In zaɓi wani maudu'i, misali haƙuri, misali gaskiya, misali kaza, amana, cikin Ƙur'ani gaba ɗaya. To duk wata aya da take ta'allake da gaskiya ko haƙuri ko kaza, wannan maudu'in da na fitar, bari mu yi aiki a aikace. Yanzu zan yi magana akan haƙuri. To duk wata aya ina halasto ta a kaina, ko kuma in buɗe ma Ƙur'ani in rubuta ta, in ware ta gefe. In suna da yawa, ware su. Kun fahimta? Duk cikin Ƙur'ani. Bayan na ware su, to sai na zo na yi musu tafsiri, tafsiri irin na tahlili. An gane? Ba tafsiri ba ne maudu'i irin tafsiri na turmi da ake gani. Wasu sai ce ai a'a, tafsiri maudu'i shamil na Ƙur'ani gaba ɗaya, ka tattaro ayoyin, sai ka zo ka musu irin tafsirin can na tahlili. Menene bayanin da ake na wannan ayar? Me sababin saukarta? Ƙira'a da take da shi, kaza da kaza. To sai kaga ka fitar da wani ilimi malam mai tarin yawa. Za a tara karatu ga wanda Allah ya hore masa wannan ɓangaren. Ko kuma ka yi wanda yake takaitacce, bai kai wancan ba. Misali, haƙuri cikin Suratul Baƙara, haƙuri cikin surar kaza. Misali, wato ka ɗauki wani maudu'i da wata sura ta tattauna, ka naƙasha shi. An gane? Munakasha ta ilimi, sannan shi ma ka yi masa tafsir, tafsir tahlili. Wannan me kenan? Maudu'i. Ko kuma ya zama muƙaran. Muƙaran shine tafsirin da zan zo in ce ga tafsirin Tabari, ga tafsir na Ibn Kathir, ga tafsiri na Bagawi, na karanta kowanne me ya faɗa akan waɗannan ayoyin, sai ne ƙoƙari na zo na kusanto da ma'anonin ne muƙarana su. Ba wai muƙarana kawai za ka faɗa ba ka tashi ka ya tafi ya amul sheikh, abadan. A'a, a matsayinka na mufassir, yi ƙoƙarin tarjihi. Dole ne ka i'malu aklin da obin ɗan uwa. Me yasa na faɗi wancan da dalili, ba haka kawai ba. Tabari ya fi gaskiya, Ibnu Kasir dalilinsa ya fi ƙarfi, Bagawi ya fi kaza kaza da kaza. Tafsiri ne mai muƙaran. Ko kuma na huɗu a gurguje, al-ijmali, at-tafsirul ijmali. Shi kuma ijmali khulasa ne na wannan ayar, samari na wannan ayar, dunkulallen saƙo sai ka faɗe ta. Wannan kam bai cika damuwa da tafsiri tahlili ba. Ina fatan fahimta. Yau kowanne cikin ɓangarorin nan da kuka ji na faɗa, akwai wallafe-wallafe da an wallafa. Ita baiwa Allah, wannan wace muka faɗi sunanta? Aha, Amani, ba Imani ba, Amani Bintu Hakami. An gane? Ba ta faɗa abin nan ba. Gabanin na fara wannan, nima na ɗan fara talhisin wancan littafin. Ni ana wadin na fi faɗo wannan abin ne a tsaitsaye, da na karanto muku kowane littafi a wancan saboda zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma ku sani, duk cikin littattafan nan na da da aka wallafa da ma na yanzu, wanne ne suka fi yawa a cikin waɗannan ɓangarori guda uku? Tahlili ne, ko ta maudu'i, ko muƙaran, ko kuma ijmali? Tahlili dukkansu za ka same su akwai wannan tabi' ɗin na menene, na ɓangaren a tafsir at-tahlili. Ina fata mun fahimta. ‘Yan uwa, akwai ittijahat. To yanzu mun ji guda huɗu ko? Sai ka zaɓi wanne ne a cikin tafsirin ka za ka yi. In ba kai wannan ba, za a samu matsala. Ittijahat da muke nufi, ma'ana mashaya, mashrab, kowanne akwai inda ya fi gwanewa. Misali, akwai wanda shi inda ya fi gwanewa shine at-tafsirul lughawi. An gane? Yana da ihtimami da lugha ƙwarai da gaske.
Da adab na Larabci, waƙe me aka faɗa aka fassara wannan ayar. Misali, irin tafsiri na farko da ake tunanin a wallafa, Ma'anil Qur'an, Ma'ani al-Qur'an na Imamul Farra, yana da littafi mai kyau wanda ake kiransa Ma'anil Qur'an. Wasu ma malaman shine suke ganin shine tafsiri na farko da aka wallafa, amma dai ba a sallama ba. An gane? Akwai tafsiri wani kuma ɓangaren da ya fi ɓangarantuwa a kai shine ɓangaren nahau. Abin da ya fi ihtimami, ya fi daƙaƙa matsalar shine nahau. Wannan kam bari mu ba da ɗaiɗai a kai. Misali, tafsir na Bahrul Muhit na Imam Abi Hayyan, Abu Hayyan al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Dukkan waɗannan za ka same su ga sunan a kasuwa. Akwai kuma wanda inda ya fi ƙwarewa za ka same shi ɓangare ne na balaga. An gane? Ka ce Kashaf, littafi ne na Imamu Az-Zamakhshari, duk da cewa aƙidarsa ba mu'tazile ne, kuma yana kira kan aƙidar, amma magana ta ilimi ta adalci, ilal an ba a wallafa wani littafi da ya hidimtawa Alƙur'ani ba, ya fito da abubuwan da ake buƙata, musamman ɓangaren almuhassinatul badi'iyya, wannan aljamaliyatul lafziyya. Mala, in ka tumbatsa ka kware, kana da ido leƙa, za ka amfana. In ba haka ba, ahir don za ka rubuta. Ina fata mun fahimta. Amma dai ka samu nutsuwa, in ka leƙa za ka yi. In baka kai ba, to ka iya leƙa Ibnu Atiyya. Ya sunan littafinsa? Al-Muharrar ko Al-Muharrir, duk ana faɗa. Al-Wajiz, Al-Muharrar Al-Wajiz. Wasu suna ganin badil ne, amma gaskiya da saura dai. An gane? Wasu suna ganin mafi sauƙin fahimta wai a ce tafsiri na At-Tahrir wa Tanwir na wato Ibnu Ashur, At-Tahir Ibnu Ashur, yana da luga mai zurfi da ɓangare na balaga ɗin. Shi ma gaskiya in mutum bai nuna da kyau ba, ba zai fahimci komai a cikin wannan, musamman yadda yake shigo da maƙasidu na abin nan ba. Amma in ɗalibi ya kai, dole muftaƙiri ne, yana buƙata zuwa ga wannan littafin. Saboda me? Saboda abin da ya shafi wato maƙasid na shari'a da ya tattara. Dama mun san yana da wani littafi ko ƙarami na maƙasidu shari'a na Tahir Ibn Ashur. Allah ya musu rahama ga baki ɗaya. Wani kuma inda ya fi jin daɗi ya tattauna shine fiƙihu. An gane? Ɓangare na fiƙihu, ayatul ahkam, kamar tafsiri na Imamu Al-Qurtubi, ko kuma Ahkamul Qur'an na Imamu Al-Jassas, ko kuma na ainihin wato Ibnu Arabi, babu ma'arifa ɗin ko, afwan, Ibnu Arabi, ba Ibnu Arabi ba, wancan wanda yake abin nan mai shatahat na sufiya. So wannan littattafa za su taimaka, musamman waɗannan sun yi su ne ɓangaren abin nan Ahkamul Qur'an na Imam Ibn al-Arabi da Qurtubi, ɓangaren abin da ya shafi a Malikiya. Qurtubi, ɗalibai ana ganda, zai kawo maka mas'ala ya ce fiha kaza mas'ala ko masail. Misali, ayar idata dayantum. Gaskiya idan kana da ganda, magana ta ilimi, tafsiri ba naka ba ne. In dai kana da ganda karatu, wallahi tafsiri ba naka ba ne. In ba haka za ka zalunci kanka, ka ha'inci Allah da al'ummarka. Zai ce kaza mas'ala ko masail. Misali, in ban manta ba, idza tadayantum kadai, kaga gaba gaba ce guda 17 a cikinta. Kowace gaba gaba ɗaya sai da ya fitar da mas'ala guda 54 ya tattauna a cikinta. Kuma kowace ba wai kawai faɗa yake ya wuce ba, tattauna magana ake ta ilimi. In ka ji wani yayi ya wuce cikin sauri, ba yana nufin iya abin da ya karanta ba. A'a, ka karanta komai shine zai sa ka fahimci komai, shine zai sa ka sauƙaƙe wa mutane komai. Amma yayin da baka karanta ba, ka zo kuma kana ƙoƙarin ɗarɗar cikin fassara, kaga akwai damuwa kenan. In baka shirya ba, ka fito. In kuma ka shirya, nemi taimakon Allah. Ina fata mun fahimta. Abin yana da hatsari. Shi yasa da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa Qur'ani, suna ihjami, suna kamewa, ba wai dan ba su iya ba, a'a, saboda gudun kada su faɗi abin da ba shi ne Allah ya ce ba. In fa ka baza babbar rigar nan taka fa, hularka na kyalle, ana maka kabbara, ka fa zauna ne kana ba da shaidar Allah ga dangane da littafinsa. Ba mu jin santsi da hatsarin abin da ke ɗauke da shi. Wataƙila wani da zai gaya maka zaman da zai mafi ƙaranci na tafsiri, za ka sha mamaki, domin dai a fahimci saƙon Allah Maɗaukakin sarki.
To yan uwa, muna buƙatar i'adatu nazar dangane da wannan. Wani kuma inda ya fi ƙwarewa, yan uwa, shine abin da ya shafi al'adabi al'ijtima'i, ma'ana at-tafsirul adabi al'ijtima'i, ma'ana menene society na mutane yake buƙata. Ga aya dai mun fahimce ta, waƙi'i na al'ummata menene ya fi damun su? Ka gana ai ba za mu tsallake bawan Allah nan ba. Je ka cikin fi dhilal, malam, ka inuwantu da inuwar ayoyin Alkur'ani a wannan babin. Kai, wasu ma suna faɗin madrasa ce guda, kamar irin su Zahabi ɗin ya hakaito da irin su Abu Shahba ko makamantansu. Madrasa ce guda ta ainihin wato Sayyid Qutb da ya fitar a wannan littafin da kana mu'ayasha ne da ayoyin Alkur'ani, malam, a nutse kaga ana warware maka me kake buƙata a yanzu, kamar yanzu Qur'ani yake sauka. Ina fata mun fahimta. To lalle kana buƙata zuwa ga wannan. Akwai wasu littattafan da an wallafa, amma babu ya ire-iren waɗannan littafi ƙwarai da gaske. Fi Zilalil Qur'an yana nan ana sai da su a kasuwa. Wani kuma inda ya fi kwarewa kawai ya tumbatsa wajen al-muktashafatul hadithiyya, an gane, at-tafsirul ilmi. Duk waɗannan babu a ciki, babu a ciki. Ku yi haƙuri, ban zaci zan yi su ba ne da na zo muku da wasu abin nan, amma dai yar fa'ida ce muke dan shigarwa, sauran kawai hikaya zan muku aje a yi ta bugawa. At-tafsirul ilmi, wato akwai wanda suka karɓe shi kai tsaye ala tulil khat, akwai kuma waɗanda suka yi rafadin sa ma gabaki ɗaya. Wato wasu abubuwa waɗanda suka bayyana na zamani sai a ce dama Qur'ani yayi ishara zuwa gare su. To wasu sun dilmiya a cikin nan, sai su ce duk abin da ya zo cikin Qur'ani, amin, cikin science na yanzu, to dama akwai shi cikin Qur'ani. Ai ma farratna fi alkitabi min shay, haka ne, min shay din ai babu. Wannan ba Qur'ani ake nufi ba, dan uwa. Qur'ani ba littafi ba ne na science, ba littafi ba ne na biology, chemistry, physics ko makamancin haka. Ya fi ƙarfin nan. Jiya mun sha lecture akan ita shari'ar musulunci ta fi ƙarfin ta zo ta takaitu kadai akan waɗannan ilimin da idan mutum ya nema zai samu. Ƙur'ani littafi ne na hidaya, na shiriya, yana shiryar da kai yadda za ka gana da mahalicinka, ka haɗu salin alim. An fahimta da kyau? Amma kuma akwai wasu isharori da ya yi, idan mun bi za mu gane haƙiƙa ce ilmiyyar da da bata tabbatu ba sai a yanzu. Amma mu ce komai muka samu magunguna na gargajiya ai akwai shi cikin hadisi, a cikin wane ne, Ƙur'ani, a to nan ka ba wa da'in daɗi arna su soke ka da kyau. Idan aka tambaye ka ina gurin, ba za ka iya nunawa ba. Ka ba da damar Ƙur'ani ya zo yana shiryarwa a bauta wa Allah, a nemi ilimi. In ka je ka nemi ilimi, idan kuka tsayu za ku gagari duniya, idan ba ku tsayu ba mai nema shi ke tare da samu. An gane? Wa'annan ittijahad ne guda nawa ka ƙirga? Guda nawa ka ƙirga? Ni dai abin da yake a kaina guda bakwai, ittijahad ne guda bakwai. Shin wanne ka fi ƙarfi cikin tafsirinka? Ka ba wa kanka amsa. Al-mufassiruna min as-sahaba. Mu koma cikin sahabbai. Akwai wasu waɗanda a cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda sun yi ihtimami da tafsirin Alqur'ani, sunan su kawai zan faɗa. Abdullahi ibn Abbasin, wannan kam shine jagoran makarantar tafsiri da aka same ta a garin Makka, shi yake jagorantar ta. Ga tarjama sanan, ku je ku karanta, da mablag nasa, matsayarsa na cikin ilimi da kimarsa a cikin tafsiri. Yana da ɗalibai, ku juya baya, an gane? A cikin ɗalibansa, ko ba mu kawo ba, in ba mu ba ka rubuta, akwai irin su Ata ibn Abi Rabah, akwai irin su Mujahid ibn Jabr al-Makki, da irin su Imamu Dhahhak da makamantansu. Dukkan waɗannan wato abraz talamid ne na Ibn Abbasin rahimahullahu ta'ala a garin Makka. Akwai Ali ibn Abi Talib. Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, shi ma jigo ne daga cikin waɗanda Allah ya sanar da su Ƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Shafi na 7 kenan, ga sunansa nan da tarjamarsa da ga matsayarsa nan a cikin ilimi. Yana da ƙarfin istinbati da kuwa wajen wato kaza, gashi nan duk za mu gani, da kuma ƙimarsa a cikin tafsiri, ga kuma sanin alƙalanci da fatawa, ga Ƙur'ani. Aliyu kenan. Waɗannan kaɗai. Akwai irin su Abdullahi ibn Mas'udin, akwai irin su wannan, a'a, na Madina nan nake so, jagoran Ubay ibn Ka'ab, ahsan, Ubay ibn Ka'ab, wanda shine jagora cikin makarantar tafsiri na garin ainihin wato Madina. Abdullahi ibn Mas'udin kuma madrasatul ra'ayi da take garin Iraki. To ƴan uwa, wai menene kima idan muka samu tafsiri da aka rawaito daga wajen sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yana da wata kimar da take ɗauke da shi. An gane? In aka ce kima, mu gane ba dukkanin tafsirin da sahabi yayi ake cewa mun ɗauka ba. Ku gane da kyau, faɗin sahabi mutum ɗaya a tafsiri ba zai zama hujja akan dukkaninsu ba. Yaushe yake zama hujja akan kowa? Yayin da suka yi ijima'i akan fahimtar aya. Wannan zai taimake ka wajen usulul fiqh. A lokacin ne kuma za ka ɗauki aƙida ta wannan ɓangare na ijma'us sahaba. Da yawa 'yan uwa muna ɗaukan aƙida, akan ɗauke ta ne daga ɗaiɗaikun wasu malamai. To ko da sahabi, ba ka ɗaukan aƙida ta ɓangarensa matuƙar wani ya saba masa. Ina fata mun fahimta. Masadir na ɗaukan aƙida yana daga ciki mu samu ijma'i. Ijma'in sahabbai, idan ka saba masa, wannan shine za a ce ka fita daga bautaka ta ahli sunna in ka so ka faɗa ko makamancin haka. Amma idan muka samu sahabi ya fahimci wata mas'ala ko aya, wani kuma ya saba masa, to wannan ayar sai ta zamo ta tashi daga qat'iyyatu dilala ta kuma dhanniyatu dilala. Abinda ku suke cikin dhanniyat, ya za mu gina hukunci akan dhanniyat? Muna gina su ne akan qat'iyyat. An fahimta? An san qat'i, an san dhanni. A wannan ga malam Awwal nan, shi zai muku kuma qawaidul abin nan, sai ya tattauna insha Allah. To mu je gane tafsiri na sahabi wanda kai tsaye muke ɗauka ba cikin yankan shakku idan suka yi ijima'i. Idan ko ba su yi ijima'i ba, kowa ya faɗa based on abin da ya fahimci wannan ayar, to sai mu duba mu ga ya fi ƙarfin hujja da dalili, a lokacin sai mu karɓa. Ina fata mun fahimta. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya faɗin wani abu idan ya zamo la majala lirra'yi fihi, ma'ana abin da ya faɗa babu wani ɓangare da ra'ayi zai shige shi. An gane? To wannan akan ɗauke shi kamar hukumul marfu'i ne. Kamar misali, sababin saukar aya, idan ka ji sahabi ya faɗa, to wannan yana ɗaukan hukuncin menene? Abin da ya shafi abin nan hukumul marfu'i ne. An gane? Duk abin da aka yi hukunci da cewa wannan yana da matsaya ta marfu'i ne, to wannan za mu karɓe shi daga wajen sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ma hukima alaihi bil waqfi takhtalifu fihi anzarul ulama'i. Idan aka samu ainihin wato sahabi ne shi kadai ya faɗa, to shine muka faɗi wancan zance na farko da muka faɗa. Ina fata mun fahimta yan uwa. A dunkule, tafsirin da aka rawaito daga sahabi kala uku ne. Kashi na farko, ko dai abin nan da sahabi ya faɗa mimma la majala lirra'yi fi, ba yadda za a yi a ce ra'ayinsa ne, dole ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai isnadi ya inganta zuwa gare shi ya faɗi hakan, to wannan za mu karɓe shi, sai ya koma min qabili, wato ɓangaren marfu'i ne, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar asbabun nuzuli. Abu na biyu, daga abin da aka rawaito daga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya rawaito ba zai taɓa iya yiwa mai raddinsa ba ittifaqan. To in ku haka ne, an gane ma'ana ma hukima alaihi bi annahu min qabilil marfu'i la yajuzu radduhu ittifaqan, bal ya'khudhuhu al-mufassir wa la ya'dilu anhu ila ghayrihi bi ayyati halin. In dai min qabilil marfu'i ne sahabi ya rawaito, to wannan ai kamar me yana ɗauka hukuncin Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma a waƙafar da shi a sahabi shi ya faɗa, to shine faɗin can da na fara gabatarwa. Shin abin da ya faɗa ijma'i ne, za mu karɓa, ya zama hujja? A'a, ra'ayinsa ne, akwai wanda ya saba, e mu duba mu ga waye ya fi hujja, sai mu ɗauka wancan kuma mu nema masa gafara. Allah ya ganar da mu. Yan uwa, mu je mumayyizat tafsir fi hadhihi marhala. Me yasa aka samu mumayyizat? Ma'ana wasu abubuwa da suka keɓanci wannan marhala ta farko na tafsirin Annabi, tafsirin Alqur'ani lokacin sahabbai. Wato a wannan marhala ta farko, kun san Qur'ani ya bi wasu marahilu, in kuka koma cikin littafin ya ambato su. Marhala ta farko a wannan lokacin sahabbai, ba a fassara, lam yufassara alqur'anu Jami'u, ba a fassara Qur'ani ga baki ɗayansa ba. Wa inna ma fussira ba'd minhu wa huwa ma na'am, fa huwa ma ghamada fahmuhu. Ma'ana abin da aka iya fassarawa a wannan lokacin, ba duk aka fassara Qur'ani, abin da ya shige duhu aka samu gumud cikin fahimtarsa sai a fassara. Na biyu, qillatu ikhtilaf bainahum fi fahmi ma'ani, akwai ƙarancin saɓani ƙwarai dangane da tafsirin Alqur'ani a lokacin sahabbai. Waɗanda suka biyo bayan su tabi'ai sun fi su yawan saɓani, waɗanda suka biyo bayan tabi'ai sun fi su, waɗanda suka biyo, haka abin yake. Dukkanin wanda ya fi kusanci da annabi to saɓanin yana raguwa, waɗanda suka biyo bayan su saɓanin yana wato yana yawa ƙwarai da gaske. Sannan abin da suke yawan takaituwa a kansa, kanu kathiran ma yaktafuna bil ma'na al ijmali, ma'ana galibi sukan takaitu akan ma'anoni a dunkule, ba su cika duba da abin da ya shafi wato ɗaiɗaikun ma'anoni ba, a dunkulallin saƙon, saboda su Larabawa ne hullas, suna fahimtar menene aka saukar da wannan Alƙur'ani. Sannan suna takaituwa da tawdihil ma'anar lugawi, da mafi takaitaccen lafazi da aka faɗa. Sannan akwai ƙarancin yin istinbati a wannan lokacin. A'a, me za ka istinbati ga shugaban masu istinbatin, ga annabi a ciki, yaya za ka wani istinbati a ciki? Ina fatan fahimta. A lokacin sahabbai ba a dawwana komai ba na tafsiri, ba a rubuta komai na tafsirin ayoyin Alkur'ani ba. A'a, tafsiri a lokacin wani babi ne, launi ne daga cikin hadisi. Har lokacin da aka fara wallafa tafsirin Alkur'ani mai girma, sai a lokacin da ainihin wato tafsiri ya ɓalgace a marhala ta kusan huɗu, sannan aka wallafa. Wasu suke ganin wanda ya fara wallafawa shine wato Imamul Farra a cikin littafinsa Ma'anil Qur'an. Shi kuma yana da kisa, amma gaskiya lokaci ba zai bari mu kawo shi ba. An gane? Mu je shafi na ga ubayyin nan ma ashe gaba da baya ne. Mu je shafi na 10. Shafi na 10. Lokacin sahabban annabi, tabi'ai wanda suka biyo bayan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sun dunkulu afwan abu guda uku. Abinda suka dogara sahabbai wajen fassara Alkur'ani abubuwa ne kamar haka. Na farko Ƙur'anin kansa, na biyu sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma istinbatun su, ma'ana fahimtar su da ijtihadi. Kaga uku kenan kadai. Na huɗu akwai kuma Isra'iliyat, ma'ana labarukan da ake rawaitowa daga Banu Isra'il. Suna da maganganu amma a dunkule da ke su dan uwa. Isra'iliyat idan ka je ka dawo tana da rassa mabambanta, i'tibaratin mukhtalifa, amma a dunkule tana da ta ɓangaren maudu'in abin da ta kunsa ta kasu kashi uku, ta ɓangaren inganci da rashin inganci kashi uku, ta ɓangaren karɓa ko rashin karɓa kashi uku. Ta farko, ta ɓangaren abin da ya shafi inganci ko rashinsa, akwai ingantacciya, akwai da'ifa, akwai maudu'a, duk akwai bayanansu. Ta ɓangaren maudu'in abin da ya kunsa, akwai Isra'iliya wacce take ta ɓangaren ta shafi ƙasas, labarurruka ne, wasu ta shafi wa'azuzzuka ne, ina fatan fahimta. Ta ɓangaren shiru ko karɓa ta kashi kashi uku ita ma. Akwai wanda abin da suka rawaito ya dace da abin da yake gurinmu, akwai abin da suka rawaito na biyu bai dace da abin da yake gurinmu ba, na uku abin da suka rawaito ba a ce e ba, ba a ce a'a ba a wajenmu. To mai hukunci? Dukkanin waɗannan raba-raba guda tara ga hukuncin guda uku. Isra'iliyar da aka rawaito ta da ingantaccen isnadi, abin da suka rawaito sai ya saba da abin da ke gurinmu. Wannan fa ko a cikin Tabari suna nan da yawa har yau da nake maganan nan, har Ibnu Kathir, kai da wahala ka samu in dai ba 'yan baya-baya da suka yi wato tace littattafansu daga Isra'iliyat, an gane? Amma da wahala ummahat ɗin nan baka samu wannan Isra'iliyat ba. To yadda zaka mu'amalance su shine haka: an rawaito isnadi ingantacce, abin da suka rawaito ya dace da abin da ke gurinmu, malam, alal aini war ra's, karɓi kai aiki. Wannan babi ne na ƙarfafar Attaura ko Injila ga Ƙur'ani.
An gane? Dama dukkaninsu ai da gurin Allah ne, waccan wanda ba a gurɓata su ba. Na biyu, abin da aka rawaito da isnadi ingantacce amma kuma ya saba ma abin da mu yake gurinmu, me zami? Ba za mu karɓa ba, za mu yi raddinsa. Baya halatta mu rawaita sai dai ta ɓangaren ilimi kawai. Mu rawaita mu ƙaryata su mu ce ba haka ba ne. Ta uku, wacce aka rawaito da isnadi ingantacce mu kuma ba a ce kanzil ba, ba a ce bihim ba a cikin shari'armu, to ya zami? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukadhibuhum wa la tusaddiquhum, la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. To a nan zaka hammala wannan hadisin, ingantacciya ce kuma ba a ce eh ba, ba a ce a'a ba a wajenmu. To kada ka ce eh ya zamo kuma a'a ƙarya ne, ba haka ba ne, kaga ka gazgata ƙarya. Kada ka ce a'a watakila ya zamo gaskiya ne, ya zamo mai kuma ka ƙaryata gaskiya. Amma wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum, ku ce mun imani da abin da yake a gare mu da abin da aka saukar muku. To yaya ɓangaren riwaya? Ya halatta mu rawaita ta ɓangaren ba da labari, ta ɓangaren shawwaka majalisinka, amma in ka iya wannan tace ta da kyau ɗin, ingantaccen isnadi, sannan kuma ba a ce eh ba, ba a ce a'a ba cikinta, sannan ka dubi madmunin wannan isra'iliyyar, babu cin zarafin Allah ko annabawan Allah ko wani salihan bayi. To a irin wannan sai ya zamo kawai ɗan taudihi ne na ƙisoshin Alƙur'ani, wanda su dama littafinsu ya shahara da haka. To wannan kam za ka more in kana da rariya a cikin wannan. Ina fatan fahimta. Ban ce Isra'iliyar da aka rawaito da isnadi mai rauni ko na ƙarya ba, wannan kan ko ɗaga kai ba za ka kalle ta ba. Wacce ne magana ita ce me wacce aka rawaito da isnadi ingantacce, ga yadda za mu mu'amalance ta. Kenan akwai wacce muke karɓa, akwai wacce muke mayarwa, akwai wacce muke tsaka-tsaki. Wacce muke tsaka-tsakin, idan ka zo rawaitowa ana cewa an ce, wasu sun ce, ma'ana bi sigati tamrid, ba wai da siga ta jazm ba ka tabbatar. An gane wannan da kyau, yan uwa? A lokacin tabi'ai sun takaitu akan abubuwa guda uku a matsayin masadir nasu wajen tafsiri: Alƙur'anin kansa da abin da sahabbai suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan Ƙur'ani, sunna, da kuma abu na uku, abin da su ma suka karɓa daga Ahlul kitabi. Wai su waye Ahlul kitabi ɗin nan ne? Kada ka taɓa tsammanin wai an ce ahlul kitab ana nufin wai kowane gama gari daga cikin ahlul kitab, kafirinsu da musulmansu. A'a, ana nufin muslimu ahlul kitab, musulman ahlul kitab. An gane? Irin su ne wasu daga cikin sahabbai ko tabi'ai suke komawa, kamar irin su Abdullahi ibn Salam, irin su cikin tabi'ai Wahab ibn Munabbahin, da irin su Ka'bul Ahbar da makamantansu. An gane? To waɗannan kaga musulmai ne suke ba da wannan Isra'iliya ɗin. Idan sun koma sun samu abin da ya yi bai daidai, ya ci karo da addinin Musulunci, su ne musu raddi, ba wai kawai komawa ba ne domin a samu tamuranci a ji daɗi, a'a. Sannan abu na uku, su ma suna yin ijtihadi nasu a karan kansu. Su wa kenan? Tabi'ai na Annabi sallallahu alaihi, na tabi'ai waɗanda suka zo bayan sahabbai. Kaga kenan bangarori nawa? Bangarori masdarinsu su ma guda huɗu kamar yadda muka ji. A lokacin tabi'ai, yan uwa, karatu ya fantsama, an samu sahabbai sun yi hijira. Abdullahi ibn Abbas yana Makka, wato Ubayyu yana Madina, Abdullahi ibn Mas'udin yana garin Iraki. To amma da yawansu akwai wasu makarantu, amma waɗannan su ne manya-manyan makarantun tafsiri da aka yi su a tarihi, kamar yadda na faɗa a ɗazu. Ga malamai da waɗanda suke almajirai ne na wannan makarantar, kamar ta Makka akwai Sa'idu ɗan Jubair, akwai Mujahid ibn Jabr, akwai Ikirima, akwai Ata ibn Abi Rabah. Yalla mu je, ina ta wucewa shafuka ne ba, sai ku je ku karanta abin nan nasu. An gane? Minti 10, madalla. An gane? Bari na ɗan bamu wata 'yan abin nan na tsaraba ta ilimi kawai. Abdullahi ɗan Abbasin, idan ka buɗe Tabari, yana da isnad ko asanid da ake rawaitowa daga gare shi. Imamu Tabari yana daga cikin waɗanda suka i'tina'i da rawai da riwaya da ɓangaren abin da ma'ana a rawaici tafsiri bil ma'thur da riwaya. To mafi ingancin Riwaya ko isnadi, afwan, mafi ingancin isnadi daga Abdullahi dan Abbasin shine Muawiya ibn Salih an Abdullahi an Ali ibn Abi Talha an Mujahid ibn Jabr an Abdullahi ibn Mas'ud. Kaga silsila wannan shine mafi ingancin silsila daga Abdullahi dan Abbasin: Muawiya ibn Salih, Ali ibn Abi Talha, Mujahid ibn Jabr al-Makki, sai Abdullahi ibn Abbasin. To amma abin da nake so na ce anan, idan ka duba kabari naka a yanzu, ba za ka ga Ali ibn Abi Talha yana rawaitowa daga wa ba? Daga Mujahid. Sai ya cire shi, sai ya faɗi Abdullahi dan Abbasin. So Ibn Hajar ya ba da amsa, ya ce idan ka san wa aka cire, ai shi kenan. Saboda yana cire shi ne saboda akwai dalilai da ba sai mun faɗo su a nan ba. So dai don haka wannan wata wato Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna, yana faɗin cewa a Misra akwai wata sahifa, idan kai takannas ta Misra baka nemi komai ba sai wannan sahifar, baka yi tafiyar banza ba. Me sahifa ɗin nan? Marwiyat ne na Abdullahi ɗan Abbasin daga Ali ibn Abi Talha, yana rawaitowa mafi ingancin isnadi kenan. Ina fata mun fahimta. Kuma a yanzu zaka same ta an mata aiki, a ciki akwai ingantattu isnadi ga shi Abdullahi ibn Ali ibn Abi Talha, akwai wanda basu inganta ba. Shine za ku ji ana cewa tafsirin Abdullahi dan Abbasin. Yaushe ya ba shi da wani tafsiri? Kawai an har hada ne, an haɗa maruya ɗin da aqwalu nasa sai aka jingina. An gane? Madalla. Makarantar tafsiri ta garin Madina, jagoranta shine Ubayyu ibn Ka'ab, wanda ga akwai almajirai a cikinta: Abul Aliya Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, Zaid ibn Aslam, Alqama ibn Qais, Masruq ibn al-Ajda da Imamu al-Aswad ibn Yazid. Wannan Masruq yana da wata magana akan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu lokaci. A makarantar tafsiri ta garin Iraki, afwan, mun shigo da su Masruq. Masruq su ne 'yan Iraki, da su Alqama ibn Qaisin da Al-Aswad ibn Yazid da su ainihin wato Murratul Hamadani da Amiru Sha'bi, Al-Hasan al-Basri, Qatada ibn Di'amat as-Sadusi. Dukkaninsu ku je ku karanta abubuwan da suke kasan waɗannan malumma, akwai maganganu masu kima ƙwarai da kyau a cikinsu. Ba kowa bane yake karɓan tafsirin da aka rawaito daga tabi'i, dukkansa, duk kimarsa. In dai tabi'i ne ya faɗa, to ba sa karɓa. Ta ɓangaren isnadi ana mayar da tafsiri kala biyu, ko dai at-tafsir bil ma'thuri ko at-tafsir bil ra'ayi. Waɗannan abubuwa da muka ji su ake kira da at-tafsir bil ma'thur. Qur'ani ya fassara Qur'ani, hadithi ya fassara Qur'ani, zantuttukan sahabbai su fassara Qur'ani, zantuttukan tabi'ai su fassara Qur'ani, amma akwai saɓani. Ibn Taymiyya ya hakaito shi, amma ya rajihantar da za a iya karɓa idan suka cika wasu ainihin wato sharuɗa ɗin. Ina fatan fahimta. A cikin lokacin bayan sahabbai an samu yanayin ainihin wato shigar ƙarya a cikin tafsiri da Isra'iliya, ta yadda aka dinga haƙƙul asanid da makamancin ire-iren waɗannan abubuwan. Mafi littattafan da kuka ga an wallafa su, wanne ne mafi yawa? Bil ma'thuri ne ko bil ra'ayi? Mafi yawansu a tafsir bil ma'thuri ne. An gane? Amma kuma ba za ka taɓa samun wani tafsiri bil ma'thuri tsantsa wanda a ce babu wani ɓangare na ra'ayi ba. Ku gane, in fa aka ce ra'ayi, ba wai kawai mutum ya ce ya faɗi da ra'ayinsa ba. A'a, duk lokacin da kai aiki na ɓangaren lugha, na ɓangaren i'rabi, na ɓangaren nahawu, na ɓangaren fikihu, na ɓangaren ƙira'at misali, kai tarjihi, ka faddala wannan akan wancan, ka shigar da ra'ayi. Shine ra'ayin da ake nufi. Ai bil ra'ayi, ai bil ijtihad, ko dai zama bil ijtihad al mahmud al maqbul, ko bil ijtihad al madmum al marfud, wanda ba a karɓan sa. Ina fata mun fahimta. To in dai tafsiri ne, a cikin waɗannan gasunan duk na karanto su, irin su tafsirin Tabari, Ibn Kathir, Bagawi da kaza da kaza, duk gasunan su ne karashan. Duk cikin su sai ka samu wani ɓangare na wannan ra'ayin a ciki. Tafsirin da malamai suke ganin ba za ka samu wannan tabi na ra'ayi ba, ijtihadi a ciki, shine tafsirin Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur. Tafsiri nawa kenan? Aha, Al-Hafiz Suyuti.
Imamu Suyuti yana galibi yana son ya tattaro abubuwa da yawa, kamar yadda ya a ainihin wato Jami'u as-Saghir al-Kabir, musamman al-Kabir, cewa zai tattara hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ma a tafsiri ya ce kai zai yi tafsirin da duk duniya ba a yi shi ba, tun daga lokacin Annabi har lokacinsa, duk abin da aka faɗa akan aya sai ya faɗe ta shi ma. Ba kuna da al-Itqan fi ulumil Qur'ani ba? To wannan al-Itqan mai juz'i ɗayan nan ko biyu ala hasabil abin nan, ai muqaddima ce na wannan tafsirin da ya fara zai yi. Sunan tafsirin ya faɗi wannan, in ka je ƙarshen Itqan ya ce wannan muqaddima ce ta wannan littafin Majma'ul Bahrain wa Matla'ul Badarain. Haka sunan littafin, Majma'ul Bahrain wa Matla'ul Badarain. To sai malamai suka ce yana ina? ‘Yan kare shi sai suka ce yana nan haluhu ka hali baƙil kutub, kawai kamar sauran littattafa da sun zama mafƙuda, babu su. Wasu suka ce kai, malam dai ya faɗa ne fa amma bai yi ba. An gane, Allah ya masa rahama. To wannan tafi kusanci dai da magana ta ilimi, dan da an yin ko wasu daga cikin makhtutat da za a iya samu. Yayi muqaddimar amma bai kai ga wannan littafin ba. Yana da wani littafi ainihin wato wannan da muka faɗa, Ad-Durrul Manthur, an gane, fi tafsir bil Ma'thur. Wannan kam ya karasa. Akwai kuma littafin da suka haɗu da shi da ɗan uwansa suka karasa wa ainihin wato malaminsu Al-Muhalla ko wato Tafsirul Jalalain, su biyu. To waɗannan su ne wasu daga cikin. Akwai wani guda ɗaya na manta shi, ana nasabta masa shi ma Imamu Suyuti kenan rahimahullahu ta'ala. Amma in ba waɗannan ba, ‘yan uwa, sauran tafasir ɗin da yawa za ka samu akwai wannan ɓangare na ra'ayi. To ra'ayin ba damuwa ba ne, in dai abin da ka kawo ka fifita da dalili, akwai mahanga karɓaɓɓiya ingantacciya, to ana karɓansa kuma za a yi aiki da shi. Idan kwa babu wannan, to wannan ba za a yi aiki da shi ba, za a mayar wa mai shi shi. Ina fatan fahimta. To waɗannan tafasir ɗin waɗanda suke shahara, akwai irin su Jami'ul Bayan fi Tafsirul Qur'an na Tabari, akwai irin su Al-Kashf wal Bayan an Tafsirul Qur'anil Karim, akwai Imamu Tha'alabi, akwai Ath-Tha'labi. To wannan Ath-Tha'labi ne wanda shine Abu Ishaq Ahmad ibn Ibrahim Ath-Tha'labi An-Naisaburi. Akwai Al-Muharrar al-Wajiz fi Tafsir al-Kitab al-Aziz na Ibn Atiya, mun yi ishara. Akwai Al-Jawahiru, dan ga mun sunansa, Hassan ko Hisan? Abu Sa'id Sayyidina. To shine na Imamu Tha'alabi. Wasu na jingina masa wancan akan wannan, ba shi ba ne. Shi Aljawahirul Hisan ne fi Tafsirul Qur'an na Imamu Tha'alabi. To da wancan da wancan suna yawan kawo irin ainihin wato abubuwa, Allahul musta'an ne na abin nan. Ga Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur. To waɗannan yan uwa sun nazamta ma kansu waɗannan da yawa. Akwai ɓangaren abin da ya shafi al-ma'thur, amma kuma akwai ra'ayin da yawa kamar yadda muka ji. Tafsiri da ƙarshe da za ku guje shi, ‘yan uwa, shine tafsirin da ya zamo an wallafa shi bin ra'ayil mazmumil mardudi, ma'ana ba a karɓansa. To ba na wasici a ce ɗan uwa ɗalibi ka je ka dinga bincike a cikinsu. Misali, tafsirin da kai tsaye yaƙar musulunci suke, ana kiransu da addakhil, ma'ana abin da babu wani abu, an yi kutse ciki ga hakikanin aya amma an juya ta, an bata abin da abin baya ɗauka. Kamar misali tafsiri na Shi'a da suka wallafa, akwai tafsiri na Imamu Tabrusi, kaga shi ma ya shigar da ire-iren waɗannan tafsiri na Shi'a. Akwai tafsiri na Mu'tazila, akwai tafasir na Khawarij da suka kowanne suna wato intisarin mazhabobinsu akan abin da suka wallafa. Sukan kawo ra'ayinsu farko, sannan sai su kawo aya su ce dole sai ta durƙusa ga wannan ra'ayin nasu. Ba a haka, ɗan uwa. Ana kawo ainihin wato kana sauke komai ne gaban dalili. Idan dalili ya tabbata, shine mazhabinka, ba magana cewa ra'ayinka shine a farko ba. Ina fatan fahimta. To wannan a gurgujen gudu a iya nan za mu iya tsayawa, duba da ana ta nuna lokaci da kaza. Abinda kawai zan ce, wannan ɗan highlighting ne mana. Ka je ka karanta littafin gaba ɗayansa tun daga farko a ƙarshe, ka maimaita, ka nanata, da izinin Allah za ka samu Za ka yi ido ƙwarai da gaske a cikin abin da ake kira ko dai ka ce ƙawa'id asasiya cikin tafsiri, ko kuma usulul tafsir, ko kuma manahiju al-mufassirin. Wannan zai sa da wahala ka iya zuwa ka karanta littattafan nan, muqaddimat ɗinsu duk wanda aka wallafa, amma malamai sun yi aiki sun karanta, sai aka tato maka me malami ya faɗa a cikin littafinsa zai yi, shin ya cika abin da ya ce zai yi? Wani ma bai gama ba ya mutu, Allah ya ji kansa, kamar irin su Razi, shi da ya zo ya ce zai yi abu kaza, amma Allahul musta'an, hawa suke jifansa akwai komai a cikin littafinsa banda tafsir. Amma dai wannan magana ta yi zafi. Lalle akwai tafsiri mai girma a cikin tafsirin Razi, akwai kusakurai wanda da yawa ba a rasa a wasu littattafan ba. Ina fatan fahimta. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Eh.